أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci na yammaci, barkanku da kuma kasancewa a cikin wannan wata mai albarka na watan Rajab, wanda albarkoki daga wurin Allah Ta'ala suke sauka da kuma falaloli. Da fatan Allah Ta'ala ya saka mu da mu da ku gabaki ɗaya a cikin waɗanda za su samu falala da kuma gafara a cikin wannan wata mai albarka. A yau ma kamar kullum kuna tare da shirin Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke kawo muku daga nan gidan Alwilaya TV na Hausa, kuma a cikin shiri na wato sanin Ahlul Baiti alaihi salam a cikin makarantu guda biyu, wato Shi'a da Sunna. Kamar ko da yaushe muna tare da babban bakonmu Malam Mustapha Muhammad, wanda insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da shirye-shiryenmu kamar yadda aka saba. Akaramakallah, salamun alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam, barka da kasancewa a cikin wannan lokaci da kuma wannan wata mai albarka.
Barkan mu juna, da fatan masu kallo za su kasance tare da mu cikin koshin lafiya
insha Allah. To masu kallon mu, kafin mu tafi cikin shirin za ku ɗan dakace mu kaɗan, za mu je mu dawo domin mu fara shirin insha Allah ta'ala.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri mai albarka, wanda insha Allah yanzu zan miƙa ku zuwa ga malam ba tare da ɓata lokaci ba. A karmakalla, a satin da ya gabata kun yi mana magana akan matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha daga wurin mahaifinta, wato manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To insha Allah zan so idan akwai abin da za ku fara muƙaddima da shi, za mu so mu ji, sannan kuma mu je zuwa ga 'yan tambayoyin da muke da su insha Allah ta'ala.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallonmu masu girma, da farko ina farawa da munasabar Rajab, taya mu murna ta haihuwar abun haihuwa na cikin Ka'aba, Amirul Mu'minin Imam Ali alaihi salam, wanda shi kaɗai ne tunda Allah subhanahu wata'ala ya halicci Ka'aba, kuma shi daga shi ne ba a ƙara ba kuma ba za a ƙara ba. An haife shi a cikin Ka'aba wadda ta buɗe aka shiga aka haife shi cikin ƙudura Allah da ikon shi da nufin shi, aka haifi Imamu Ali a ciki. Muna taya al'umma musulmi samun wannan baiwa da Allah subhanahu wata'ala ya ma duniyar musulmi, musamman mabiya a makarantar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mala Anas, kamar yadda muka tafi a satin da ya gabata, muna cikin magana kan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, na cewa za mu ci gaba da bayani akan matsayinta saboda wani abu wanda yana da kyau. Da yawan mutane suna magana cewa su suna son iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, amma ɗaya daga cikin abin tambaya shine cewa bai kamata ka bi mutumin da baka sani ba. Kamar Allah subhanahu wataala shi kanshi, ɗaya daga cikin sharaɗin bin shi ya kamata ka san shi kafin ka bauta mashi, don kada mutum ya samu matsala ta kaucewa zuwa ga wani abu makamancin haka. Kasantuwar a'imma alaihimus salatu wassalam, ko kuma in ce ma'asumai, suna da matsayi wanda su kaɗai suka keɓanci wannan matsayi ɗin. So kuma ga al'umma sun gafala ko kuma an nisanta su da wannan al'amari ɗin, ya zama mana dole, kamar yadda wasu malamai su ma a karnukan baya, karnukan da suka gabace mu, su ma suka yi tsayu tsayin daka wurin bayyana fada'il ko matsayi da falololi na iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kasantuwar gafala da mutane suka yi daga gare su, wanda har ya kasance an nisanta mutane, kuma har a kasance an samu daga cikin wasu masu iddi'ai ko ikirarin cewa su al'umma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ne, suna gaba da su, suna nisanta kansu da zuri'a gidan ma'aiki. Kila wani sai ya riƙa magana cewa Kila ya za a ce har lokutan baya da suka gabata. Za mu gani yanzu daga cikin magana da shi Hakim Naisaburi zai kawo na shi kan shi dalilin da ya sa ya rubuta wannan littafin nashi mai suna Fada'il Fatima Zahra salamullahi alaiha, wanda kusan mun daɗe muna ɗan magana kan shi. Shi a cikin wannan littafi ɗin, kamar yadda masu kallo za su iya gani, kuma kullum muna kawo shi, shi Hakim ya kawo magana cewa menene dalilin da ya sa ya rubuta shi wannan littafi ɗin. Wannan gashi kamar da muke gani, Fada'il na Fatima Zahra salamullahi alaiha na al-Imam al-Hafiz Abi Abdullah al-Hakim an-Naisaburi, wanda ya bar duniya shekara ta 405. Wannan mun sha zuwa da shi. A cikin wannan littafi, a shafin shi na ɗari na afwan na 30 daidai, akwai inda yake a cikin mukaddimar shi inda yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, qala al-Hakim, qala al-Imam al-Hakim Abi Abdullah Muhammad bin Abdullah al-Hafiz al-Hafiz ko al-Bayyi' ko gashi ya ce rahmatullahi alaihi. A nan shi yake magana cewa, shi Imam Hafiz din yake magana, Hakim Naisaburi yake cewa bihamdillahi abtadi wa iyahu astahdi wa bi tawfiqihi aktafi wa usalli ala Muhammadin nabiyyi wa alihi ajma'in kullama dhakarahum adh-dhakirun wa ghafala anhum al-ghafilun. Wannan da ya kamar da yake magana cewa da shi sunan Allah subhanahu wata'ala yake farawa, kuma da shi sunan Allah subhanahu wata'ala, shi Allah subhanahu wata'ala ke neman shari'a, kuma yana wadatuwa da shi tawfiki da Allah subhanahu wata'ala, kuma ya yi salati ga Annabi da iyalan gidan shi baki ɗaya, yake cewa da dukkan su kullama zakarahum dhakirun, da dukkan ambaton waɗanda suka ambace su da kuma waɗanda suka gafala daga gare su. To ya Hakim, me yasa ka rubuta wannan littafin? Sai fara magana da cewa thumma inna zamanana qad khallafana fi ru'atin yataqarrabu an-nasu ilaihim bi bughdi ali rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wal wad'i anhum, fa kullu man yatawassalu ilaihim fatawassaluhu bi dhikri ali bima qad nazzahahum Allahu anhu wa inkari kulli fadilatin tuzkaru min fadailihim wallahu musta'anu ala dhalik. Imam Hakim yake magana, wato kaga ba yanzu wani aka fara wannan. Yace saboda lokacinmu, me yasa na rubuta wannan littafi? Yace lokacin da muke rayuwa a cikin shi, shi ya tilasta mani
ya rubuta wannan
ya rubuta wannan littafi. Amma zai kafin ya yi magana haka, sai yake cewa lokacinmu ya sanya mu, wato muna tare da masu ru'atin ko masu mulki ko manya-manya, waɗanda mutane suke kusanta su waɗanda masu mulkin ko manya-manyan mutane da mi da gaba da iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da nisanta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dukkan mutumin da ya kusance shi ko ya nemi ya kusance su, to yana kusanta su nemi da ambatan su wannan zuri'a ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su na tsarkakewa, sai kuma ya inkari.
Da haka ne zai zai samu
Da haka ne zai kusanci wato fadawa ne wurin masu mulki.
Masu mulki na.
Inda za ka gane sunnan addini ɗaya ce, ba ta canzawa. Duk lokacin da miyagun mutane suke so su sankari masu mulki, sai sun ɓata wasu sannan za su isa wurinsu. To wannan ma haka, waɗannan mutanen sai su ambato fada'il na iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ambato su da za su yi, sai su yi mi, sai su kuma bayan sun faɗo fada'il da wane ne, sai kuma sai su dawo su yi inkari.
Sai yake cewa muna neman tsari ga Allah. Yace wal mas'ulu an yusalli ala Muhammadin nabiyyi wa alihi wa an yubdilana bil khawarij khairan minhum. Wato abin da yake nufi a nan yana cewa al-mas'ul nan abin da yake nufi Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am, na'am.
Shine yake nufi da neman salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da neman Allah subhanahu wa ta'ala ya canza masu da khawarij. Abin da yake ni nan da khawarij yana magana cewa nasibawa. Duk mutumin da aka kira banasibe shine mutumin da yake gaba da amirul mu'minin, yake gaba da iyalan gidan manzon Allah.
Na'am.
Yake cewa Allah ya canza masu da mutane waɗanda suka fi waɗannan miyagun nasibawa, wahabiyawa.
Na'am.
Yake cewa innahu waliyuhu alqadiru alaihi, innahu waliyuhu wal qadiru alaihi.
Na'am.
Shi Allah subhanahu wataala kenan. Sai yake cewa wa mimma hamalani ala tahriri hadhihi risala. Imam Hakim yake cewa abin da ya kallafa mani ko ya sanya ni dole in yi wannan rubutun na falolin iyalan gidan manzon Allah, ya Hakim mine ne? Ya ce an hadartu majlisan hadarahu a'yanul fuqaha'i wal quddati wal umana min al muzakkaina wa ghairihim.
Na'am.
وجرى بحضرتهم ذكر أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. Yake cewa wata rana ya je wani taro. Da ya je wannan taro din, shi Imam Hakim An-Naisaburi yake magana daga cikin dalilan da ya sa ya wannan littafi mai suna Fadail Fatima.
Wannan yake faɗa da kanshi.
Wata rana ya je taro, da ya je wannan taro din, taro ne na malamai. Ya ce daga ciki akwai manya-manyan malamai da alƙalai da masu mulki, manya-manyan mutane dai, misali ta'abirinmu na yanzu, akwai manya-manyan mutane. Ya ce a cikin wannan wuri sai magana ta kawo, sai an ka ambaci Ali alaihi salam, Imam Ali alaihi salam. Sai ya ci gaba da cewa lokacin da aka ambaci Imam Ali, sai yake cewa fantadaba lahu ainun min a'yanil fuqaha'i faqala kana Aliyun la yahfazu alquran. Bayan an ambaci falaloli na Imam Ali da wane ne wane ne, sai wani daga ciki sai yake cewa, cikin manya-manyan nan, sai yake cewa ai Ali bai haddace Alqur'ani ba.
Yake faɗin haka.
Yake faɗi. Kaga wacce magana da Ibn Taymiyyah da wasu abubuwa, ai kaga Kaga wannan kafin Ibn Taymiyyah ne.
Kwarai kuwa, eh. Kwarai kuwa, tun ma kafin shi.
Wannan 400, ƙarni na huɗu.
Ƙarni na biyar.
Ƙarni na biyar. Ibn Taymiyyah kuma ƙarni na bakwai. To tun kayan yanzu kaga abun yana da asasi kenan. Shi ya zo ya raya abun nan din. A ambaci wani sai ya ce ai Ali bai haddace Alqur'ani, Ali bai haddace Alqur'ani ba. Ina ruwan Ali da bai da wata alaka da Alqur'ani.
Masha
Haka yake so ya ce Ali bai da wata alaka da Alqur'ani tunda aka sa haddace Alqur'ani. Ali da manzon Allah yake ce mashi Ali da Alqur'ani abu ɗaya ne. Alqur'ani bai rabuwa da Ali, Ali bai rabuwa da Alqur'ani. Amma wannan mutumin ya zo ya ce ina Ali bai haddace Alqur'ani ba.
Ba
Sai yake cewa wa hadha ash-sha'biyyu qad nassa alayhi fa qultu aw ghayra hadha fa inna as-sahabata alladhina hum a'lamu bidhalika min ash-sha'biyyi qad min at-tabi'ina.
Qad shahidu lahu.
Eh.
Ka tsallake layi.
Na tsallake ko?
Qad, na'am, qad shahidu.
Yawa, fa inna as-sahabata alladhina hum a'lamu bidhalika min ash-sha'bi qad shahidu lahu bi hifdh al-Qur'an wa hadha Abu Abdur. Shi yake cewa shi Imam Hakim an-Nisaburi kenan a wannan wurin sai yake mai da wannan, yace kawai dan Sha'bi ya faɗi shikenan. Sai yake cewa akwai duk sahabbai da suka kawo cewa Imam Ali shi masani ne, wane ne, wanda suka fi wannan Sha'abi din sani, sun tabbatar da cewa Imam Ali hafizan Alkur'ani ne, duk bai yi ba, sai magana Sha'abi ita ce za ta tabbata. Sai yake ci gaba da cewa mi yake cewa wa hadha Abu Abdurrahman Abdullahi bin Habib as-Sulami sayyidul qurra min at-tabi'in qara'a alaihi wa lahu anhu harfun mujarradun.
Wa huwa ahadur ruwati an Asim ibn Bahdalata. Sai yake cewa shi Imam Hakim yake cewa to gafa Abu Abdurrahman na wurin. Shi kuma ɗaya ne daga ciki, shi a wannan lokacin sayyidul qurra ne, shugaban makaranta ne.
Daga cikin tabi'ai.
Daga cikin tabi'ai kuma yake fito.
Na'am.
Ya rawaito daga Imam Ali din.
Wato Qur'anin kenan.
Qur'anin. Sannan kuma shi yana wato saboda suka da ake da shi da ƙarfi da yake da shi da sayyid kasancewa sayyidul qurra, idan yayi magana yana da magana mai ƙarfi kan amirul mu'minin. Kuma idan yayi magana ana tsayuwa kanta. Yace wa huwa ɗaya ne kuma daga cikin masu ruwayo, masu kawo ruwaya daga Asim bin Bahdala. Sai yake cewa qala Sha'biyyu, yake cewa a'rafu bihi min ghairihi, fa qultu inna ash-sha'biyya lam yasma minhu, innama ra'ahu ru'yatan. Sai yake cewa shi wa shi Hakim ne Saburi yake cewa shi a arafi a wannan Sha'abiyu din ya fa san wannan Abdurrahman din, sai dai bai taba kawai ganin shi ya taba yi, amma bai taba ji daga gare shi ba, wato bai taba zanna majalisin shi na ilimi ba ya saurare shi.
Sha'abi,
Har zuwa inda yake magana yake cewa sun majara fi majalisin zikiru banatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Zainab wa Ruqayya wa Ummi Kulthumi, faqala ba'dhum inna ar-ruwata la yunkiruna annahunna banatu Khadijata min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa to bayan haka a cikin wannan majalisi din da suke zanne, sai kuma aka ambaci 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum. Sai wasu daga cikin wannan majalisi suka ce to waɗannan fa ba 'ya'yan manzan Allah ba ne, 'ya'yan Khadija ne amma ba 'ya'yan manzan Allah ba ne. Kuma kamar yadda ka sani, Malam Anas, wannan shine asa na ruwaya mafi inganci cewa waɗannan ba 'ya'yan manzan Allah ba ne, 'ya'yan dai Sayyida Khadija ne. Wannan kuma shine mafi inganci.
Kuma 'ya'yan 'yan uwarta ba.
'Ya'yan 'yan uwarta.
Tana riƙon su ne.
Yawa, ala ya talib. Sai yake cewa faƙultu hunna banatuha minhu illa anna dhikra Fatima salamullahi akbari ashharu wa fada'ilaha fi riwayati aktharu. Sai yake cewa sai na ce
Shi Hakim.
'ya'yan, in ji shi Hakim yake cewa 'ya'yanta ne, 'ya'yan annabi ne, sai dai shi wato ruwayan da suka zo kan Sayyida Zahara su suka fi yawa.
Saboda haka aka fi sananta a kansu na.
Su suka fi shahara. Yawa, kuma aka fi falalolinta a cikin ruwaya su suka fi yawa.
Shi wannan shine ra'ayin shi.
Shi wannan shine ra'ayin shi.
Na'am, shi Hakim.
Hakim ne sabu.
Na'am, da kyau.
Ka gane ko? Sai yake cewa fantadaba ba'adu man ikhtalafa ilayya qadiman wa talat mulazamatuhu ilayya li litaqarrub bin nasbi ila ba'd al hadirin bi an qala. Yake cewa fantadaba ba'adu man ikhtalafa ilayya, sai wasu wani daga cikin waɗanda muka daɗe Muka daɗe muna kai da komo tsakaninmu, sai ya inkari, wato ya musa, ya ƙaryata ko.
Su wanda suke zuwa karatu wurin shi.
Sai yake cewa wa talat mula zamatuhu li litaqarrub bin nasbi ila ba'd al hadirin, wato shi ya daɗe tare da ni, ya daɗe yana cin albarkar makaranta a ta'abirin mu na yanzu Na Hausawa, ka fahimta ko?
Na Hausawa.
Ko almajirai, ya daɗe yana cin albarkar makaranta wurina saboda kawai ya samu kusanci da waɗancan mutanen. Wato ku gane, Malam Anas, Hakim kusanta Hakim a wancan lokacin kila zai iya sanya matattakala ce wadda zai kai ka ga ina, ga waɗancan masu mulki.
Wato tunda shi babba ne.
Tunda shi babba ne.
Malami ne, ana in ka kusance shi zaka samu matsayi.
Ahsantum. Yawa, za a samu matsayi wanda kila zai kai ka wurin waɗannan su ru'at ɗin da muka yi magana su a baya. Shi wannan mutumin da ya ta kusanta shi Hakim domin ya samu iso ga waɗancan mutanen, kuma taƙarrur ɗin da yake sai ya zagi Ali, ya ci mutuncin iyalan gidan manzon Allah, sannan yake isa ga kusancin waɗancan mutanen. Sai yake cewa, sai yake Musa ma Hakim, yake cewa mi hadha Muhammad bin Isma'il al-Bukhari qad rawa fil Jami' as-Sahih. Shikenan, manzon Allah ya hidi kenan, tunda Bukhari ya faɗi.
Baya da za ka kauce magana Bukhari a wurin su. Sai ke cewa wannan Bukhari ne fa. Bukhari ne ya faɗi, ya rawaito a cikin littafin shi Aljami'u Sahih.
Jami'ar
Hadisi ne daga mi? Daga Zubair. Urwatu bin Zubair. Ka gani ko? Yake cewa daga Usama, manzon Allah yana cewa mi? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala khairu banati Zainab. Khairu banati Zainab, ba Fatima ba.
Masha Allah.
Shikenan, daga Buhari ya faɗi, shikenan magana ta tabbata, wahayi ne ya sako da Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan shimfiɗa ce daga cikin abin da muke so mai magana akan shi kan Sayyida Zahra. Na Mala Anas, mun ja.
Musamman ma an fito da shi dalilan da ya sa shi Hakim Wannan littafi tun wancan lokacin.
Yawa, ya wannan rubutu. Tun wancan lokacin.
Na'am.
Na'am.
To da kyau, akramakallah. To yanzu dangane da tunda yanzu dai alhamdulillah mun ji abubuwa, za mu so kuma mu sake jin matsayi na ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Farkon tambaya shine a tun a nan duniya. Matsayinta a nan duniya, salawatullahi wa salamu alaiha.
Na'am, to Malam Anas, sai mu tafi a gurguje saboda lokaci da yake jan mu. Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta kasance tana da matsayi a nan duniya, tana da matsayi a lahira, ko ba ta da shi?
Na'am.
Akwai wasu matsayi, wasu mutane da Allah subhanahu wata'ala ta hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyanawa a wannan duniya din, ya ce waɗannan mutanen su kenan, daga su babu wasu, su suka fi kowa a nan duniya, su suka fi kowa a lahira, ko babu? Wato abin da yasa na kawo wannan magana shi fida shi shine kada mu kawo wasu, wata rana wani ya dawo ya ce mamu wani abu daban. Za mu ɗori ne bisa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azamu na cewa ni akwai wasu mata waɗanda manzon Allah ko Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka su duniya da lahira. To mu muna son waɗannan matan da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka ta hannun manzan Allah, a lafazi na manzan Allah suka fito, su wane ne musan su? Wannan musnad ne na Imam al-Musnad lil Imam Ahmad bin Hanbal, ko yawa, wanda gashi ko kowa yana gani, wanda kuma juz'i na huɗu, wanda kuma Darul Fikir, gashi Darul Fikir shi ya yi shi. Wannan ba sai mun tsaya mun ta ɓata lokaci ba saboda mun ja lokacin masu kallo. A cikin wannan littafi, Malam Anas, a mujalladi na huɗu, juz'i na huɗu, a nan hadisi na 12,390, hadisi na 12,394, Malam Anas. Manzan Allah yake cewa hadisi ne Musnad na Imam Ahmad, kamar yadda muka kawo.
shi a Musnad Imam Ahmad. Na'am, to da kyau.
Manzo Allah yake magana cewa hadisi ne gashi nan daga wane, daga wane, daga wane, haddasana, haddasana, har zuwa Anas. Ko an Anas annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, yake cewa hasbuka min nisa'il alamin Maryamu ibnatu Imran wa Khadijatu bintu Khuwailid wa Fatimatu ibnatu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa Asiyatu imra'atu Fir'aun. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa hasbuka, dunaka, waɗannan matan su ne shugabannin mata na mi a wannan duniya, a cikin wannan duniya. Waɗannan matan da manzon Allah ya faɗi su ne, daga su babu wani, Mala Anas, daga su babu wani. Daga waɗannan matan karka ce mani 'ya'yan annabawa, to ina 'ya'yan annabawa, ina matan annabawa, ina wani, ina wance, ina wance.
Ba mutum ne yake zaɓa.
Ba mutum Ba mu muka zaɓa ba.
ba mu muka zaɓa ba.
Ba shi daga littafin sunna. Karka ce mani ina wance, ina wance, ina wance, ina wance. Duk matan da ba waɗannan ba, ba su cikin sadat na matan wannan duniya, in ji wa? In ji ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Yake cewa na farko ita ce mi? Maryam salamullahi alaiha, mahaifiyar Annabi Isa. Ko yake cewa sai Khadija, mahaifiyar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Khadija matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai yake cewa sai ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Ko sannan sai yake cewa sai Asiya matar Fir'auna. Wannan Su ne mata ƙwara huɗu a nan duniya wanda suke shugabanni. Wannan a cikin Musnad. Bayan Musnad sai mu taho wannan Sahihul Bukhari ne, Sahihul Bukhari ko? Gashi wannan sharhin Imam Annawawi ne ko?
Na'am.
Gashi ana gani ko?
Na'am, ana gani.
Yawa, sannan kuma Darul Ma'arifa Beirut shi ya buga littafin. Ko? Saboda mun ja lokaci, Malam Anas, ba sai mun tsaya mu ta dogon bayani ba. A cikin wannan juz'i, mujalladi wanda ya ɗauke da juz'i guda biyu, gashi masu kallo za su taimaka su kalla, na 15 da na 16. Ko?
A tare.
A tare. A nan ciki shi kuma hadisi na nawa? Hadisi na 6264, Malam Anas. A nan akwai wata magana cikin wannan hadisin, ya kamata mutane su samu natsuwa saboda za mu yi magana kanta insha Allah. Hadisi ne daga Aisha. Qalat, saboda magana tana ɗan tsawo har zuwa inda take cewa ijtama'an nisa'un nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam falam yughadir minhunna imra'atan fa aqbalat Fatimatu tamshi ka'anna mishyataha mishyatu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasulillah. Faqala marhaban bibnati fa ajlasaha an yaminihi aw an shimalihi summa innahu asarra ilaiha hadithan fabakat Fatimatu radiyallahu anha summa innahu sarraha فضحكت أيضا.
Sarraha, na'am.
فقالت فقلت لها ما يبكيك؟ فقالت ما كنت لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Nan wato tattaunawa ce tsakanin Aisha da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Suna cewa wata rana ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, matan annabi sun tattaru baki ɗaya suna zazzane, ba wanda ya tafi. Sai Sayyida Zahra ta shigo tana tafiya kai ka ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, ko ba haka ba? Sai yake cewa, sai Aisha take cewa sai manzon Allah, kamar yadda muka karanta wancan satin, sai ya miƙe ya tarbe ta, sai zanna da ita a gefen shi na dama ko gefen shi na hagu, kamar yadda ruwaya ta ce. Sannan sai ya yi sirri da ita, ya gaya mata wata magana ta sirri, sai ta yi kuka. Sannan sai ya ƙara yi mata wani sirrin, ya ƙara bata wani sirrin kuma daban, sai ta yi dariya. Sai Aisha sai ta ce mata, me yasa ki kuka? Sai Sayyida Zahra sai take cewa ni ba ni fasa sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wancan a cikin suratul Tahrim ɗin nan da aka ce idan manzon Allah ya sirri da wasu daga cikin matan shi suna tahiya suna bayyana, Allah ya ja musu kunne. To nan sai Zahra sai ta nuna musu cewa to ita ma'asumiya ce, babanta ba zai ba ta sirri ba ta saba mishi.
Tunda ya a matsayin sirri yake.
Sirri ya gaya musu, kamar yadda waɗancan su ma magana ya ce ya yi sirri da su, suka hita suka yada magana, Allah subhanahu wata'ala ya sabko musu da gargaɗi. To haka wannan Sayyida Zahra sai ta nuna ita masumiya ce, ta ce mahaifina baya sirri da ni in fita.
To malam, da yake sirrin wato abu ne mai mahimmanci, a yi mana haƙuri, za mu je yanzu mu dawo. Kada a tafi kuma a katse masu kallo don su ji menene. Insha Allah masu kallon mu, ku kasance da mu bayan wannan 'yar hutawa da za mu yi kaɗan, za mu je mu dawo insha Allah.
Girma sai girma, ni banda kamar Sayyida Zahra ta annabi.
Ya ahadin samadin da kai.